Kamar yadda na faɗa, kamar yadda na yi bayani a baya, dama cewa na yi zan a bidiyo na gaba zan nuna yadda ake sayan coins direct ta wato credit card, credit or debit card. Wannan kenan. Idan baka so ka saya ta P2P, za ka saya direct ya adadin coins ɗin da kake so, wai abun da kake so. So amma fa akwai minimum da suke buƙata su ma, ba wai yanda kake so za ka siya ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga wurin. Ga nan debit, credit debit card zan shiga. Yanzu na shiga. Na shiga. Choose crypto. Zan zaɓi coins ɗin da nake so in siya. To ga su nan dai, ga su nan da yawa, sun fi 200, ga su nan dai. So zan zaɓi wanda nake so in siya. So yanzu bari mu gwada da BTC ko Ethereum ko BNB, duk wanda nake so dai. Idan mutum yana so, duk wanda mutum yake so zai siya. So kuma kowanne za su nuna maka minimum wanda za ka siya direct ta katinka na bank. Kada mutum ya ji tsoro siya. Amma yana da kyau, shawarin da nake ƙara bayarwa, mutum ya mallaki wato kati ko kuma account guda ɗaya ko kuma kati guda ɗaya wanda mutum zai na harkan cryptocurrency ko kuma irin online business, saboda gudun faruwan wani abu. Ko ba haka ba? Wannan shawara ne mai kyau kuma mai muhimmanci. Kada mutum ya dinga amfani da duka account ɗinsa da kuma katinsa, ya sai wannan, ya sai wannan abubuwan da suka shafi online domin gudun faruwan wani abu. Mutum ya dinga amfani dai da guda ɗaya, kuma ya zamo Mastercard ko kuma Visa. Ya zamo Mastercard ko Visa. Idan Verve ne, Verve baya yi. So yanzu bari mu shiga Bitcoin. Idan zan sayi Bitcoin. Yanzu Bitcoin minimum ɗin gashi nan dai sun faɗa. Bitcoin guda ɗaya yanzu yana dala 20,000. Idan ina so in saya, sun ce daga wato gashi nan, idan ina so in saya, sun ce zan sayi Bitcoin na dala 15 zuwa dala 20,000, daidai da wannan Bitcoin BTC guda ɗaya. So yanzu zan saka Bitcoin 15. Kun ga da na saka, sorry, da na saka guda ɗaya, sun ce minimum ɗin dole sai ya kai dala 15 idan ina so in siya direct. Kuma zan iya converting, ma'ana zan saka to naira idan ina so, sai in sa a naira zan siya. Wannan ta USDT ne zan siya. So idan ina so kuma zan saka naira, kuɗin ƙasa na kenan. Idan kuma ina ko America, zan iya saka to dala, da dala nake so in siya. Kun gani? So idan kuma ina so in siya da kuɗin Najeriya, ga nan Nigerian naira, sai in saka naira. So kun ga dala 15 daidai yake da naira 10,000. Kun gani? Wannan kenan. So yanzu a muƙaddara da naira zan siya. So sai in sa naira 10,000. So yanzu, sorry. Ok, so nan kuma sun nuna idan da naira ne, kun ga 10,000 zan saka. Dala 15, 10,000. Idan kuma ina so in canza abun da, idan kuma da BTC ɗin nake so in saya, idan na fi fahimtar BTC ɗin da Bitcoin, idan na fi fahimta da Bitcoin, sai in shiga in sa, wato in danna nan, zai nuna min number of Bitcoin ɗin. Kun ga ya nuna min, wato ina zuwa. Yawwa, idan da BTC kuma, kun ga sai in sa 0.
0.0079. Kun ga a 0.0079 daidai yake da dala 15, daidai yake da naira 10,000. So dai a nan duk yanda mutum yake so. Idan kuma to naira nake so ya koma zuwa naira, sai in shiga nan, sai in sa naira 10,000, a sorry, sai in dawo in saka naira 10,000 a nan. Ok. Idan da naira nake so, kun ga ya koma naira 10,000. Idan kuma har yanzu da dala nake so in sa kamar da yake ɗazu, sai in dawo in danna nan, kun ga in sa USDT. To wannan kenan. So yanzu buy na shiga, idan ina so in saya kenan, sai in dawo nan continue ƙas, sai in shiga continue. So yanzu suna maganan zan sayi Bitcoin na 10,000. So Bitcoin na 10,000, gashi nan zan biya, zan yi making payment da Visa ko kuma Mastercard. Kar ku damu da wannan, wannan duka available balance na, wato ana magana akan Bitcoin guda ɗaya miliyan 12 da wani abu. So yanzu zan yi ƙasa, suna maganan you will pay 10,000. So zan biya 10,000 kenan. Na yadda da hakan? Yes, na yadda. Duk da ma gwaji ne. Yanzu zan shiga. Sun ce a cikin minti 5 in yi confirm, a second 5 zan yi confirm. So me suke buƙata yanzu a nan? Kun ga yanzu ana cikin ina processing na payment ɗin. Card information, billing address. Ga nan sunana, first name Husaini, last name Alhaji. Sai in saka me zan saka a nan? Card number. Katin number da ke bayan kati na, wa'annan guda nawa ne ma? 15 ne ko nawa? Wannan nambobin da suke bayan katin ATM ɗina su zan saka a nan. Sai kuma expire date na kati na, expire date zan saka a nan. Sai kuma CVV. Akwai wasu nambobi guda uku a jikin card. Idan na saka su shi kenan, zan je in yi making abin processing payment ɗina. Ina saka su zan danna next. Za su ce to in yi confirming payment ɗina. Idan na yi confirming shi kenan, za su yi debiting ɗina a take. Za su ɗauki kuɗi naira 10,000 a account ɗina. Sannan sai in dawo, idan na yi confirm za su sake min BTC na na 10,000. Idan na koma cikin wallet na BTC zan ga Bitcoin ɗina na 10,000. Wannan kenan amfani da kati. So yanzu dama ba siya zan yi ba, wato gwaji ne saboda in nuna yanda ake yi. Idan kuma sayarwa zan yi, kun ga nan inda aka rubuta sell. Idan sayarwa zan yi, ga inda aka rubuta sell. Wannan kenan. Idan sayarwa zan yi, ga inda aka rubuta sell, sai in shiga. So kun ga dama ba ni da komai, ba ni da Bitcoin, ba ni da Bitcoin. Hasali dama ba ni da Bitcoin. So a account ɗina ina da BOS 0.0035021. To idan ina so in sayar da BOS ɗina, sai in shiga nan. So yanzu ina so in sayar BOS guda ɗaya yana naira 462. Idan ina so in sayar, ga shi nan, ga available BOS ɗina. Idan kuma maximum gaba ɗaya nake so in sayar, sai in danna max, sai in danna maximum ɗin gaba ɗaya. So yanzu ina so in sayar ne, sai in dawo idan ina so in sayar, so sai in shiga confirm, sai in shiga confirm, continue kai, sorry.
So ok, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda me? Minimum limit ɗin dole sai ina da votes guda 16 zan iya sayarwa. So idan har na danna wannan gurin kamar yadda na yi shiga ɗazu wurin buy, to haka zan shiga nan ma wurin sell in danna. Idan na danna na sayar, a take zan ga wanda zai saya. Zan ga na sayar da abuna, sai su ce in saka account number na a tura min kuɗina ta bank, ko kuma a tura min dala in cire kuɗina ta banki. Wannan shine yanda mutum zai sayi coins ta wato idan mutum zai amfani ya sayi coin da katinsa kenan. So kuma ana kiran wannan gurin arbitrage. Idan kana jin arbitrage, wani baya son ya sayi ficil ficil haka, ya fi so ya saya direct kawai ta account, wai ta wannan, wani ya fi so ya saya ta debit card direct ta banki. So mutum zai iya shiga kawai ya saya a take yanda yake so. To kun ga zan iya shiga in ce USDT nake so in saya na nawa idan ina so in saya. Kun ga nan ana maganan na 10,000. So ina so zan iya sayan USDT na $150 minimum kenan. So amma zan iya saka na 15,000, amma iya sa na 150,000, duk yanda nake so dai. Wannan yanda mutum zai saya ta wato debit card ta banki kenan, ba P2P ba. Wannan shine yanda mutum zai dai ya saya ta debit card a Binance. So kamar yadda ake gani haka, kuma kamar yadda kuke gani haka, haka sauran exchanges ɗin ma a wurin sayan coins ɗin bai da wahala. Yanda mutum ya ga, inda mutum ya experiencing, ya yi memorize yanda ake wannan, haka sauran ma kusan tafiyan iri ɗaya ne, amma akwai bambancin kaɗan ne. So sai inda mutum yana fahimtar turancin da kuma yanda ya ga wannan, to sauran ma ba za su wahalar da mutum ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.